Malami wanda ke da'awa Ahlus Sunna ne shi, da sunan Ahlus Sunna cewa zai yaƙi gwamnati. Yanzu gwamnatin jihar Kano da Najeriya har ta yi lalacewar da wani zai zo daga Togo wanda da al'adarsa da ɗabi'o'insa da kalmarsa ta nuna ba ɗan Najeriya ba ne, ko Hausa bai iya ba. To wannan ba karantarwa ba ce ta Ahlus Sunna, kuma shugabannin Izala ba sa tare da wannan malamin. Domin shugaba Abdullahi Bala Lau, ni na san shi mutum ne adali mai kamanta gaskiya, ba zai taɓa goyon bayan a yaƙi wani musulmi har a ce za a kashe shi ba, har ƙoƙarin cewa zai yaƙi gwamnati. Wannan ba koyarwa ba ce ta Ƙur'ani da Sunna. Dokar ƙasa ba ta hana ma kowane mutum practicing addinin shi ba. Najeriya muna da Kiristoci, ba hana Kiristoci yin addini ba. Najeriya muna da Maguzawa, ba hana Maguzawa yin addini ba. Najeriya muna da masu bautar wuta, ba hana su yin addinin su ba. Najeriya akwai addinin Hindu, domin akwai Hindu a cikin Najeriya, ba hana su yin addinin su ba. Najeriya akwai addinai daban-daban wanda dokar ƙasa ba ta hana kowa practicing addinin su ba, in dai bai ci karo da dokar ƙasa ba. To daga wannan kira za mai kira ga mai girma Sarkin Kano Alhaji Sanusi Lamido Sanusi, da mai girma Sarkin Kano mai martaba Aminu Ado Abdullahi Bayero, da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, da shugaban 'yan sanda na jihar Kano, kwamishinan 'yan sanda, da AIG na jihar Kano. Muna kira ga kuma darakta DSS a yi ƙoƙarin ɗaukar mataki akan wannan malami wanda yake ba ɗan Najeriya ba, ɗan Togo ne, inda yake ƙoƙarin barazana ga rayuwar Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka da kuma rayuwar mabiya ne. Da haka ba ka fara aka yi ma Sheikh Ibrahim El-Zakzaky sharri, aka ce ɗan ta'adda ne, aka kashe masa ɗaya guda shida, aka kashe masa mabiya, aka kashe waɗanda ba san hawa ba san sauka ba a lokacin shugaban ƙasa Abacha. Kuma aka binciki El-Zakzaky, ba a same shi da ko da wuƙan yankan nama ba. Da haka aka yi ma Malam Abdul Nasiru Kabara sharri, wanda yake aka kama shi aka ɗaure, aka ce ya ci mutuncin manzon Allah. Kuma waɗanda suka yi wannan al'amari sun yi shi ne da sunan Ahlus Sunna, sun yi shi ne da sunan musulmi, sun yi shi ne da sunan musulunci, wanda yake yanzu haka Sheikh Abdul an ci amana ce, an kama shi an ɗaure, yanzu yana gidan yari ba tare da an binciki abin da ya an masa ƙazafi, an mai sharri, kotu ta mai hukunci. Yau ga malamai a jihar Kano waɗanda suka ci janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da aka yi musu. To saboda haka muna kira ga gwamnatin jihar Kano, muna kira kuma ga shugaban 'yan sandan Najeriya, muna kira ga shugaban 'yan sandan Najeriya. Waɗannan malaman idan aka basu, wallahi tallahi bala'in da za su ɗauko sai na 'yan Boko Haram. Kwanakin baya fa da Ahlus Sunna suka yi taro a Kaduna akan Malam Lawal Triumph ya taɓa janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban Izala ya fito ƙarara ya ce babu gidan yaron da za a ji Ahlus Sunna don sun yi ƙarfin gwamnati, sun yi ƙarfin da za su yaƙi gwamnati. Wannan ba dama ba ne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama, yan uwa masu albarka, idan kun saurari wannan dattijo za ku ga wani saƙo ne yake bayarwa a cikin wannan maganganu nasa, kuma saƙon mara kai mara ƙafa. Babu ko shakka wanda yake bibiyarsa daman ya saba da jin soki burutsutsu da maganganu marasa kan gado a bakinsa. Abin da ban iya ganewa ba, ko ba shi da wasu 'ya'ya ne, ba shi da magaya, yake shigowa social media yana wannan irin ɓare-ɓare. Ban abin da ban gane ba kenan. Wani lokacin in ya faɗo ta magana sai in yi yunƙurin yi raddi, to amma ni sai in ga rashin kai da ƙafar maganarsa kamar akwai wata alama ta shiririta ko taɓuwa taɓuwa a tare da shi. Wannan ya sa sai nake masa uzuri a wani lokaci. To amma idan ka dubi mazhar ɗinsa, Irin yadda yake a ido dattijo wanda girma ya bayyana a tare da shi ta kowane ɓangare, gaskiya bai kamata a ce irinsa ne irin waɗannan maganganu suke fitowa daga bakinsa ba. To amma akwai wasu alamu da suke nuna gaskiya akwai matsala a tare da shi. To daga farko dai, kai dattijo, ya kamata ka san menene matsayinka a cikin rayuwar duniya. Ka san a daidai yanzu inda Allah ya kai ka. Shekaru irin naka, a ce za ka fito kai ƙarya, kai ƙage, kai shari, to wata buƙata taka kake so ta biya a daidai yanzu da za ka ringa ɗaukan matakin fusata Ubangijinka ta hanyar yin ƙaryayyaki da sharri? Ya kamata ka dubi level ɗin da kake a daidai yanzu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, awalam nu'ammirkum ma ya tazakkaru man tazakkara wa ja'akum nadhir. Yanzu ba mu raya ku ba rayuwar da ta kai irin yanda mai faɗakanta zai faɗaka, mai tunata zai tunata a cikin ku, wa ja'akum nadhir, mai gargaɗi ya zo muku. Daga cikin malamai akwai wanda suka ce mai gargaɗin nan fa wannan abin da ya bayyana a fuskarka, alamu na tsufa, furfura. Saboda haka ka kai lokacin da zaka kama kanka, ka zama mai tsoron Allah, ka daina wa al'umma annabi shari. Allah jikan Ali bin Husaini ya ce, ka faka mashibu ra'asuka min nazirin, furfurar kanka ta ishe ka gargaɗi. Yugalibu launuhu launu sawadi, ko yugalibu launuhu launas sawadi, wanda launinta yake rinjayar launin baƙi, ma'ana launin fari kullum yana rinjayar launin baƙi. Duba fuskar ka yanzu, babu sauran baƙin gashi, amma har yau baka yi hankali ba dattijo, har yau baka zama mai adalci ba, ko dan rayawar da Allah ya maka shekaru 80 a duniya ko 70. Yanzu an nemi adalci a gurin tsoho irin wannan an rasa, to kuma ina za a same shi a gurin wani ɗan ƙaramin yaro? Daga cikin abin da nake so in ba da misali da shi, ƙaryayyakin da wannan mutumin yake yi. Ya taɓa fitowa a wani bidiyo nasa ya ce daga yau ya fita daga Izala. Wai wannan irin yaudaran nan ce ta a gane cewa da a ciki yake, yanzu ya fita, kuma wallahi tallahi ƙarya yake. Bayan wannan ina bibiyarsa. Bayan wannan da kansa ya ce wai ya gina masallatai guda kaza ya baiwa ƙungiyar Izala, amma yau ya fita, kuma wallahi ƙarya yake. Bayan wannan, a yanzu lokacin da ya zo yake faɗin wannan maganar da sunan cewa wai yana yi wa a Sheikh Abdulwahab Abdallah Kano, yana yi masa raddi, sai da ya faɗi maganganu wajen guda huɗu wanda shi a Sheikh Abdulwahab bai faɗa ba. Ƙarya ce kawai ƙirƙira masa. Daga ciki wai a Sheikh Abdulwahab Abdallah wai ya ce zai yaƙi gwamnati. Wai wannan wata kirkita murmura ce yake haɗawa, yake so ya yi wa gwamnati ishara akan cewa shi Dr. Abdulwahab Abdallah wai ya ce zai yaƙi gwamnati. Yanzu sai ya tunzura jami'an gwamnati, sai a rinka kallon bakinsa. To kama kara, in dai gwamnatin jihar Kano ce ta fi ka sanin waye wannan mutumin, ta fi ka sanin darajarsa, ta fi ka sanin kimarsa. Daga cikin ƙaryar da ya yi, wai Dr. Abdulwahab Abdallah wai ya ce zai kashe masussuka. Wannan kilif ɗin na datso wani abu daga ciki ne, maganar da ya tana da tsawo, kuma ba ma kilif Kilif wannan kilif ba ne ba, akwai wani kilif wanda ya gabata wanda miyagun maganganun da ya faɗa akan Abdulwahab Abdallah, wallahi ba za ka iya ji ba. Wai tsoho kaman wannan har wani zabura yake yi yana faɗin miyagun maganganu akan Abdulwahab Abdallah. Daga cikin ƙaryayyakin da ya yi, ni da kaina ina yin program a peji na live, wallahi na rantsi da Rabbil Izzati, haka tsohon nan ya shigo cikin live ɗina ya ce shi aƙidarsa shine yana rayuwa ko yana tafiyar da addininsa akan kitabu wa sunna. Wallahi haka ya faɗa, kitabu wa sunna, ma'ana shi nan mai bin Ƙur'ani ne da hadisi. Wanda yake bin Ƙur'ani da hadisi, dan me yasa kullum ka fito kare masu kake yi? Ba abin da baka faɗa ba akan Bukhari da Muslim. To alal aƙalli tun da ka san aƙida ka ce, meye na munafunci ka ɓoye? Dattijo kaman kai, abin da kake yi daban, abin da kake zuwa ka faɗawa mutane daban. Haka ka faɗa mu. Wannan ƙarya ce, wannan ha'inci ne. Aƙidar ka aƙida ce ta Kala Kato, ta tsine Ƙur'ani zalla. Amma ka zo a cikin live ɗina kake cewa kai kana tafiya ne akan kitabu sunna, alhali ƙarya kake yi. Wallahi ba a yi sa'ad dattijantaka irin takan nan ba. Mutum dai kaman kai, wallahi ni da ni shekaru kaman naka, kuma in fito platform ina ƙarya ina yaɗawa a duniya, gwara in mutu. Billahi azimu, gwara in mutu. Haka ka fito ka faɗa mun kai mai bin kitabu wa sunna ne. Ba ni kaɗai nake na ji maganar ba, wanda muke tare da su akan fejin nan a wannan lokacin sun ji abin da ka faɗa. Daga baya da muka yi waya da kai, kake ce min wai ɗalibai na sun zo kun yi magana da su, wai sun ce a gina musu masallaci. Na ce ka haɗa ni da su ko kuma ka gaya min a cikin ɗaliban nawa waye. Domin magana da ka zo kake ce min kana da kuɗi za ka gina min masallaci, wai in masallaci na ba a gina ba in maka magana. Na san yaudara ce, na san ƙarya ce, na riga na yi maka jan fenti, na san maƙaryaci ne kai. Ban ce maka komai ba. Ni akan kaina da ka so ka yaudara in ce da kai ka gina mun masallaci, ka samu damar yaɗawa ka ce daman ga nan irin wanda musu suka yake cewa yan maula ne mu. To ban ce ma komai ba, amma wai kace wai ɗalibai na wai sun je gurin ka sun ce ka gina musu masallaci. Na ce ka haɗa ni da ɗaliban na su waye, har yau ba a yi zancen ba. Wannan yake gwada min dattijantakar ka ba dattijantakar arziki ba ce. Ƙarya da sharri da ƙazafi da ƙage shi ka sa a gaba, kuma ka ɓoye aƙidar ka, ka zo kana gaya min wani abu daban. Wallahi ba kai sa'a ba. Haka nan a cikin maganganun da kake gaya da Abdulwahab Abdallah, wai ya ɗauki ɗamarar yaƙar Masussuka dan kawai Masussuka ya ce abu Ƙur'ani. Kafin Masussuka ya zo, duk ahli sunnan duniya abin da yake cewa a zo abu Ƙur'ani da farko tukunna sunnar Manzon Allah. Amma yanzu saboda Masussuka ya zo, yanzu Ƙur'ani ya koma nasa shi kaɗai. Ya tsokani mutane, ya zagi magabatan mutane, ya sawa wanda ya ga dama sunan banza, kuma shi kuma da an yi man magana irin ku sai su fito su ce wai ana rigima da shi dan ya ce abu Ƙur'ani. Wannan rashin adalcin har yayi yawa. To ina so in gaya maka waɗansu maganganu, ya kamata ka gane. Na farko, a cikin kiraye-kirayenka kana cewa wai gwamnatin jihar Kano da gwamna da sarki da DSS da kwamishinan 'yan sanda su kama Abdulwahab Abdallah. Kaga wannan ya nuna baka da hankali. Kai ba ma ka san wace ce gwamnati ba. Gwamnatin ma ta jihar Kano. Duk wannan aƙidar da kuke so ku yaɗawa mutane, ku raba su da aiki da hadisai, ku fito publicly kuna zagin Bukhari da Muslim da sauran marwaitan hadisi.
A garin Kano aka fi kyamata sama da ko'ina, domin ita Kano ganauce ba jiyau ba akan aƙidar Tatsine. An yi asarar rayuka babu adadi sakamakon Tatsine a Kano. Da haka shugabannin da suke a yanzu suna da wannan rekod ɗin. Yanzu gwamna guda da sarki guda na jiha guda shi kake so su koma su kama taya ku biyan buƙatar yaɗa aƙidar ku ta Tatsine. Ka taɓa jin labari aka ce su ma 'yan Tatsine ne? Da haka wannan rashin adalcin bai kamaci dattijo kaman ka ba wallahi. Kilif ɗinka da na gani na farko, sai da na kaman in daure, bai kamata in kula wannan mutumin ta hanyar mayar da martani ba, sai na ga abin naka ya ci gaba. Shi Dr. Abdulwahab Abdallah, tun da ba ɗan Najeriya ba ne ba, yanzu shi ya halatta a zage shi, ya halatta a sa masa suna na wulaƙanci, amma shi ne bai halatta ya mai da martani ba tun da ba ɗan Najeriya ba ne ba. Har da kiran immigration su kore shi. To ai kai sai ka zama immigration ɗin ka je ka kore shi. Abin da nake so in nuna maka, a rukunan shiga aljanna zama ɗan Najeriya na nawa ne? Sai mutum ya zama ɗan Najeriya zai shiga aljanna? Sai mutum ya zama ɗan Najeriya zai musulunci? Idan duk wannan maganar da kuke faɗa, shi kansa masu yana cewa wai an ce ma ɗan Tatsine ne, don haka ya sa musu suna na banza. To dan Allah, dan Allah, in kai dattijan arziki ne mai adalci, misali Dr. Abdallah, Dr. Abdul Wahab, afuwan, wani lokaci ina cewa Dr. Abdallah, ku yi min afuwa. Dr. Abdul Wahab Abdallah, idan Masussuka ya sa masa sunan banza, me yasa kai wannan aikin? Sai ce shi ma ce min ya dan Tatsi ne. Malam ya haifan, me kai masa? Ce min ya dan Tatsi ne. Malam a Sheikh Abdullahi Balalau, me kai wa Masussuka ya sa maka suna uban daba? Masussuka ce min ya dan Tatsi ne. Duka malaman ƙasar nan ce min suka yi ɗan Tatsi ne, shi sa na raɗa musu sunaye. To shi kuma Bukari me ya ce maka? In dai kai dattijan arziki ne, Bukari me yayi wa Masussuka, shi kuma Masussuka ya ce ma ɗan giya? Imamu Muslim me ya ce wa Masussuka, shi kuma Masussuka ya ce masa ɗan giya? Wannan da'awar kun zo kun ƙaryata duka hadisan manzon Allah, kun zo kuna zagin magabata, kuna cewa hadisan manzon Allah ne suka kawo fitina. Shekara dubu da ɗaruruwa ana karanta hadisan manzon Allah ba su kawo fitina ba sai bana, sai wannan lokacin da masu suka yi bayyana. Tukunna kai yanzu kake da wani zaƙin baki da zaka kare musu suka ba za a ce masa komai ba. Wanda ya ce mara wani abu shi zaka rinƙa yawa gorin Najeriya, gorin a kore shi, gorin gwamnan jihar Kano ya maka kaza, ya maka gwamnan jihar Kano ma ta aka yi maka mahaukaci ne. Wannan rashin adalcin naka yayi yawa wallahi. Ka kirkiri ƙaryayyakin da bai faɗa ba ka ce ya faɗa. Ka yi kilim na ɗaya, ka yi rashin hankali da wauta a ciki ka faɗa ba a ce da kai kuma ba, kuma ka zo ka ci gaba da yi saboda tsabar kana son ka aiwatar da aƙidar ka ta tsinanci, kuma kake so gwamnati ce za ta taya ka kai wannan aƙidar. Gaskiya ka ji tsoron Allah. Billahi azimin, labul ɗinka a rayuwa ya kai lokacin da za ka ji tsoron Allah. A ce aikinka istighfari da sallolin nafila, rigimar da kitimurmura irin wannan ya kamata a ce ka haƙura da ita. Amma ban yi mamaki ba, tun da na ji daman gayyace-gayyacen ka yayi yawa, kai ne sarkin kaza, kai ne Sardaunan kaza, na ce kai akwai taɓin kai a tare da wannan mutumin. Magana sar ba waƙafi ba aya. To Dr. Abdulwahab Abdallah ya ce za mu yaƙi mutussuka. Ai kai ne baka gane manufar ba. Ai yaƙin yanzu ma yi muke, kuma ba za mu bari ba. Wace magana ya faɗa guda ɗaya Wacce yawa Bukhari shari ko Muslim shari ko Abu Dawud ko Ibn Majah ko Tirmidhi, ya ɗauko wani hadisi ya ɓata, kaji an ƙyale shi. Duk ɓarnar da yayi, in Allah da zaka ji wani daga cikin mazaje yayi masa raddi, raddi mai gamsarwa. Mu muna fahimta, muna gamsuwa. Wannan shine yaƙin, kuma ba za mu tsaya a nan ba. Yanda Dr. Abdullah ya faɗa, annobar da ta hau kan Abdul Jabbaru, da ikon Allah sai ta hau kan Masussuka. Ko an ɗaure shi ba mu huce ba, iya ɗauri ba mu tsaya a nan ba. Wannan maganar haka take a gurin duk wani ahli sunna. Ga yawa gwamnan Kanan ya kama mu duka, ko kuma gaba ɗaya duk wani ahli sunna ya kore mu Togo ɗin. Shi gwamnan Kanan in ya tashi sai ya zo sai ya kore mu gaba ɗaya mu koma Togo, duk wani ahli sunna, ba Dr. Abdul Wahab kaɗai ba. Ka kama kanka, ka adana girmanka, ka zauna lafiya. Amma wannan irin ƙaryace-ƙaryacen da kake yanzu fa, a cikin wannan clip ɗin guda ɗaya sai da kai ba Abdul a Sheikh Abdullahi Balalau, kuma ka zage shi a cikin clip ɗaya, inda za ka ga kaɗi mauta abin da kake faɗa ma baka sani ba. A magana ɗaya ka yabi Abdullahi Balalau kuma ka zage shi, saboda ka shiga ɗimuwa, baka san me kake yi ba. Gaskiya kake yi kanka, gaskiya ba za mu saurara maka ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.